بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoya Shehu Tijjani, fatan alkhairi, fatan muna cikin koshin lafiya da nisuwa da kwanciyar hankali. ‘Yan uwa, abin da ke yawo a social media, kar ku yarda da shi, kar ku ruɗu da shi, kar ku faci maganan gaskiya da ake ta yadawa, an kama Sheikh Ado Musa, an kama Abul Fatahi, an kulle su, a yi editing a hada. Wannan duk maganan banza ne, zancen banza ne, magana ce wadda bata inganta ba. Sheikh Ado Musa lafiya, yana cikin iyalinsa kuma yana kan da'awarsa ta sunna, yana cikin kwanciyar hankali kuma yana kan da'awansa na sunna, da shi da Abul Fatahi da Imam Junaid. Wa'annan samari jarumai, jundun min jundullahi nan, jundun min jundun Nabi sallallahu alaihi wasallam, jundun min jundun ahli Ibrahim Tijjani, suna nan cikin koshin lafiya, suna nan kuma suna ta koyar da mutane, suna ta faɗakarwa, suna cikin koshin lafiya, babu wanda ya kama su, babu wanda kuma ya isa ya kama su, da ƙarfin Allah da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dai kama su? Kuma akan me da aka kama su? Me suka yi da aka kama su? Babu abun da suka yi da zai sa a kama su. Idan har abun da Alan Ado Musa ya yi, tabbas mun yadda wannan lafazin da ya kuskure ne, amma ya fito ya ce ya janye ta kuma ya tuba. Haka zalika daga cikin malamin ku akwai waɗanda suka taɓa irin wannan, su ma sun fito sun ce sun janye, sun tuba, ba a musu komai ba. Wa'inda aka yi ƙoƙarin kai karar su nan da sun fito sun ce sun janye, sun tuba, wallahi babu wanda ya isa kai karar su. Mu kaɗai ne yan ɗarikan Tijjani muka kai karar su? Mu kaɗai ne kuma muke kishin Annabi? Ai har da wasu daga cikin ku mun yadda da cewa suna kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan, baka ji maganan a gurin wani babba ba, duka ƴan amore ne, shaidanu ne, su Baffa Hotoro da su Dr. Jaki da almajirinsu da ɗalibansu, ɗan kun da kuma wajen Ashabul Kahfi. Wannan duk ba abun ka siya ka ji maganar su ba ne. Wannan duk karya ne, jita-jita ne, yaɗa fitina ne, jefa shubuha ne a cikin al'umma. Wannan shine kawai. Kar ku biye ma ƙungiyar shaidanu, kar ku biye musu, ruɗu ne, suna ruɗar da mutane ne, karya suke yi. Waye isa ya kai karansa? Akan me da idan aka je aka tambaye ka akan me ma kai karansa, ba a ruɗe su ba? Ba su san me suke yi ba, ba su da hankali. Ku fita harkan su, ku ji magana daga waɗanda suke da hankali, suke iya faɗa a ji. Ba wai da ku dinga ɗaukan magana akan wanda bai isa ya faɗa a ji ba, sai dai kawai ta hayaniya ta haushi kamar kare. Babu abin da aka iya yi akan waɗannan mutane sai dai abu daga Allah. Ko an tisiye su, ko an yi menene ma, ko an yi karansu, suna da hujjoji da za su iya kare kansu na ainihin ilimi. Mutum ya ce lafazi ne, zamiya ne ta harshe ta ɗibe shi, to shikenan, ba da niyan faɗan haka ya zo niyan faɗa ba, harshen sa ne ta tuntube. To dukkan mu babu wanda ya fi ƙarfin ainihin tuntube. Kuma kun ci kun ta turowa Dr. Jaki ya je ya dawo lafiya, ya yi mene, to wa ya ce ma damun kare dawo lafiya? Mu fa ji ba abun da zai iya burge mu illa ya ce ya janye wannan abu, kuma baya tare da wannan abun, ya kuskure. Illa abun da zai iya burge mu kenan, ba abun da zai iya burge mu fiye da wannan abu. Kuma da aka kai shi gurin DS, me yasa ba a ɗauko malamai aka zo aka tisiye shi ya nuna ba? Mu ba mu san me aka yi ba. Mu kawai sai mu ce kawai cin hanci ba da fito, tunda mu ba mu ga live abun da aka yi da shi, tattaunawa da aka yi da shi, inda ya kure su ya samu hujja, ba mu ga wannan gurin ba. Mu dai kawai sai mu ce cin hanci kawai ba da fito. Ba da mun Najeriya corruption ne kawai. In dai ba a nuna mana ba, in dai ba a fito aka nuna mana tisiye da aka masa, ga malamin da ya zauna su, ga nan alkali, ga lauyoyi, ga hujjoji da ya bayar, ga tambayoyi da aka masa, aka ɗauko littattafai aka buɗe aka wannan ba, to mu ba mu yadda ba, ba musamman me ake yi ba kenan.
Mu sai mu ce kawai ya je an yi belinsa, ana shari'a. In ko abin ya tafi daga, sai mu ce to ya ba da cin hanci kawai an sako shi. Wannan shine abin da za mu yi tuhuma. Wannan kuma ka san ko a yi sai mun tumi haka, sai mun tumi haka, wallahi sai mun tumi haka, don mu ba mu yadda ba. Ga Malam Nasir, ga Abul Fatahi, ga Imam Junaid, me yasa ba za a ɗauko ɗaya daga cikinsu ya je ya zauna da shi a gaban alkalin ba? Ai mu da mu shi aka yi ba mu shi aka yi shi gaban DS ba. Mu ai shari'a commission muka kai, kuma a shari'a commission muka neme shi ya zo. Ba mu ce DS ta neme shi da kai shi gurin guri ba. A shari'a commission ta neme shi ya zo ainihin shari'a commission din, a zauna da shi a gaban kowa da kowa, a ba da tsaro gabar da yamma, kudu da arewa, kuma a hana kowa ma zuwa, a takaita masu zuwa, a saita kyamarori, kowa na gani, a kira gidan rediyoyi su saita kyamarorinsu. Wannan shine abun da muke buƙata mu a mana. Ba wai mun ce a ɗauke shi a kai shi kara, a je a rufe shi, a yi haka ba. A'a, mu hujja muke so tukun, a zo a yi ilimi. In har aka kure shi, in har aka kure shi, ya nemi yafiya. A inda Najeriya dai ba a hukunci da hukuncin musulunci, ya nemi yafiya, ya san da cewa akan fahimtar da yake shirme ne, jahilci ne, ya janye ta. In ko mu ne ba mu fahimci abin da ya fahimta ba, sai mu samu ilimi a gurinsa. Shine kawai fa, ba wani abu ba. Shine kawai, ba wani abu ba. To malamin mu dai Malam Ado yana nan lafiya. Kun ga ko jiya 24 ga watan 5 inda yayi karatu, gashi nan, gashi nan, jiya ƙarfe, jiya ko awa 5. To na so na yi magana ne jiya, Allah bai ba, na dawo da zazzaɓi ne. Yanzu ma ina ƙoƙari don fita, ba zan samu na yi dogon dogon bayani ba. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya isar mana, Allah ya iya mana. Malam Ado Musa yana cikin iyalansa, yana kuma da'awarsa da shi da Abul Fatahi suna koyarwa. Babu kuma wanda ya isa ya kama su haka kawai. Akan me? Wayannan ɗan hayaniya, ɗan amore, ɗan shaidanun nan ba su isa su ce gwamnati ta yi ta yi ba. Ba su da hurumi ma su tilasta gwamnati ta yi wani abu. Ba su da hurumi ma su nemi wani abu kun gwamnati su samu. Wannan kariya suke, ba su kai ma wannan ba, ba su da wannan matsayin, ba su da wannan makamin, wannan ba su da wannan martaban, ba su da wannan darajan, ba su da wannan kiman a idon gwamnati, saboda su shaidanu ne, fasikai ne cikin al'umma, ba a gama ma yarda da su tukun. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kai, kowane kaya ne ake wankewa da omo?
Me ne shi da ba da omo ba?
A'a. In kana dawowa yau ka siyo sabulun ka
Ki wanke min da omo, me ruwanki?